لله رب العالمين. وكان إذا ركع لم يشخص رأسه ولم يصوبه، ولكن بين ذلك. وكان إذا رفع رأسه من الركوع لم يسجد حتى يستوي قائما. وكان إذا رفع رأسه من السجدة لم يسجد حتى يستوي قاعدا. وكان يقول في كل ركعتين التحية. وكان يفرش رجله اليسرى وينصب رجله اليمنى. وكان ينهى عن عقبة الشيطان، وينهى أن يفترش الرجل ذراعيه افتراش السبع. وكان يختم الصلاة بالتسليم. وعن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يو درس منا 41 kenan a cikin wannan littafi Umdatul Ahkam na Sheikh Abdul Ghani Al-Maqdisi. A yau biyar kenan, 5 ga watan Muharram, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam 1429, wanda ya dace da 13 ga watan ɗaya ta shekara ta 2009 da takwas ta miladiya. Mun fara babu sifati salatin nabi sallallahu alaihi wasallam, wato babin da ya zo akan wato hadisan da suka zo akan sifar sallar annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mun karanta hadithin Abi Huraira na du'a'ul istiftah, sannan al-musannif rahmatullahi alaihi ya biyar da shi da hadithin Aisha radiyallahu anha, wanda Imam Muslim ya ruwaito a cikin as-sahih, ta ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yastaftihu as-salata bit-takbir. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana buɗe sallah da kabbara, wal qira'ata bilhamdulillahi rabbil alamin, yana buɗe qira'a a cikin sallah, wato karatu a cikin sallah da alhamdulillahi rabbil alamin alal hikaya, wato suratul hamdulillahi rabbil alamin. Wa kana idza raka'a, ya kasance idan yayi ruku'u, lam yushkhis ra'sahu wa lam yusawwib, walakin bayna dhalik, ya kasance idan yayi ruku'u baya sunkui da kansa can ƙasa, ba kuma baya dago da kansa sama, kuma baya sunkui da shi can ƙasa, walakin bayna dhalik, yana yi tsakanin wannan da wancan. Wa kana idza rafa'a ra'sahu min ar-ruku'i lam yasjud hatta yastawiya qa'ima, ya kasance idan ya dago kansa daga ruku'u baya sujada har sai ya daidaita a tsaye. Wa kana idza rafa'a ra'sahu min as-sajda lam yasjud hatta yastawiya qa'ida, ya kasance idan ya dago kansa daga sujada baya yin sujada har sai ya daidaita a zaune. Wa kana yaqulu fi kulli rak'atayn tahiyya, ya kasance yana karanta tahiyya a kowace raka'a biyu. Wa kana yafrishu rijlahu al-yusra, ya kasance yana shimfida kafarsa ta hagu, wa yansibu rijlahu al-yumna, ya kafa kafarsa ta dama. Wa kana yanha an uqbata ash-shaytan, ya kasance yana hani ga tsugunan shaytan. Wa yanha an yafrisha ar-rajulu dhira'aihi iftirash as-sabu, ya kasance yana hana mutum ya shimfiɗa hannunsa irin shimfiɗawar kare. Wa kana yahtimu salata bit-taslim, ya kasance yana cika sallarsa da at-taslim, shine ita ce sallama. Wannan hadithin Aisha Ummul mu'minin radiyallahu anha wa ardaha, yadda ta sifar da sallar Annabi sallallahu alaihi wasallam, Imam Muslim shi ya kaɗaita da riwayarsa, Imam Bukhari bai ruwaito shi ba. Sharaɗin malam a cikin wannan littafin shine ya kawo hadisai da suka aka yi ittifaqi a kansu tsakanin Bukhari da Muslim. Wannan sharaɗi ne na wato umumin hadisan na galibi, amma akan samu wasu hadisai ba su cika wannan sharaɗin ba, kamar wannan.
Domin wannan hadisin ba muttafaqun alaihi ba ne, hadisi ne da Imam Muslim kadai ya ruwaito shi, amma saboda ya ƙunshi abubuwa waɗanda suke a bai samu hadisi da yake muttafaqun alaihi ya kawo su ba, shi yasa malam ya kawo shi. Abin da yasa Imam Bukhari bai ruwaito wannan hadith din ba, saboda hadisi ne wanda a Husayn al-Muallim ya ruwaito daga Budayl ibn Maisara, daga Abul Jauza, daga Aisha. To Abul Jauza al-Madani an yi saɓani, wato ba a tabbatar da cewa, amma kore cewa ya yi riwaya ta wato mubashara da Aisha radiyallahu anha, lam yasma min Aisha, bai ji daga Aisha radiyallahu anha ba. To mun san sharaɗin Bukhari inda ya saba da sharaɗin Muslim kenan. Imam Muslim, idan tabi'i, idan almajiri ya haɗa zamani da malaminsa, to ko da wani hadisi guda ɗaya bai zo da yake tabbatar da cewa wannan ɗalibin ya ce ya taɓa jin riwayar hadisi daga malaminsa, inda ya taɓa sarrahawa ya bayyana cewa haddathani ko sami'tu, ya gaya mu, ko na ji daga gare shi, ko na tambaye shi, to a wajen Imam Bukhari baya yarda cewa wannan ɗalibin ya haɗu da malaminsa. Dole sai an samu wani hujja guda ɗaya da take nuna cewa wannan ɗalibin ya taɓa haɗuwa da malaminsa. Shi ko Imam Muslim, Imam Shi ko Imam Muslim rahimahullah, idan zamani ya taɓa haɗa su, in zamani ya taɓa haɗa su su biyu, to shi a wajensa tamkar wannan dalili ne akan cewar babu yankewa a cikin isnadi. An fahimta? Imam Bukhari yana ganin tunda bai taɓa sarraha cewa ya ji hadisi daga wajensa ba, ta yiwu shi kamar shi halin abu, kamar wanda yake a nan tsakanin Abul Jauza da Aisha, ba a san cewa ya taɓa tasrihi da cewa ya taɓa jin riwayar hadisi mubasharatan daga Aisha radiyallahu anha ba. To don haka Imam Bukhari yake cewa to ta yiwu riwayarsa daga Aisha akwai wasu da tsakaninsa da Aisha, daga wajen wani ya ji, shi kuma wannan wani ya ji daga wajen Aisha. Shi ko wannan wani ba a san shi ba, ta yiwu ya zama to amintacce ne, ta yiwu ya zama to ba amintacce ba ne. Don haka sharaɗin Imam Bukhari ya fi wato tsauri, domin yana kore samun gibi a cikin riwaya. Shi ko Imam Muslim ya ce in dai zamani ya taɓa haɗa su, kuma mai riwayar ba a san shi da tadlisi ba, sharaɗinsa kenan, mai riwayar ba a san shi da tadlisi ba. Ma'anar tadlisi, ya yi riwaya daga wajen malaminsa alhali ba daga wajen malamin nasa ya ji ba, daga wajen wani ya ji daga wajen malaminsa. Kamar alal misali, nan wajen mutane da dama a nan wajen, kusan ma dukkanmu mun haɗa zamani da Malam Abubakar Gumi, amma akwai maganganu da yawa da Malam Abubakar Gumi ya faɗa ba mu ji daga wajen Malam Abubakar Gumi ba, daga wajen waɗansu muka ji daga wajensa. Ba ma magana kaset, ba magana kaset muke ba, wannan kaset da ne, wannan maganar da ce, amma kaset ne maganar zamanin nan ne. To amma mutane za su iya cewa Malam Abubakar Gumi ya ce kaza, alhali ba daga wajensa suka ji ba, daga wajen wanda ya ji daga wajensa. To wajen malaman hadisi ba sa, idan mutum ya ce Malam Abubakar Gumi ya ce kaza, ko kuma daga Malam Abubakar Gumi, ka faɗa abin da ya faɗa, bayan ba daga wajensa ka ji mubasharatan ba, to ka bayar da mutane, ka ɓoye wa mutane wata illa, domin baka ji wannan daga wajensa ba, daga wajen wani ka ji. To kamata ya ce wane ya gaya mun daga Malam Abubakar Gumi ya ce kaza. To wanda yake bai faɗi wasiƙar ba, ya yi riwaya da siga da take nuna kamar ya ji daga wajen malamin nasa, to wannan shi ake ce mai yin tadlisi. To sharaɗin Imam Muslim wajen ya karɓi cewa isnadi sadajje ne, ya zamanto kan cewar malamin ba, wato almajirin ba mai tadlis ba ne. To Abul Jauza ba san shi da tadlisi ba, saboda haka sharaɗin inganci ya cika a wajen Imam Muslim, amma wajen Imam Bukhari bai cika ba. Shi yasa Imam Bukhari bai rawaito wannan hadisin ba, tare da buƙatuwarsa ya zuwa ga abubuwan da ke cikin wannan hadis din. Sai ya taƙaita da waɗansu hadisai da suka zo da ma'anar abin da ke ciki, kamar hadisin Abu Humaydin Sa'idi wanda ya rawaito a yayin da yake zaune tare da wajen sahabbai su guda 10. To ala ayyati hal, Abubuwan da wannan hadisin ya karmu, wannan hadisin ba yana nuna kan cewar a bai inganta ba ne. Duk da idan aka zo aka ce za a ɗabbaka sharaɗin alhadithu sahih, wannan hadisin ya ƙunshi illa, wanda illa shine cewa rashin tabbacin saduwar isnadi tsakanin Abul Jauza da Aisha radiyallahu anha. To amma irin wannan abu ne wanda ake kira al-inqita'ul yasir, wato yankewa kankanuwa a cikin isnadi, wanda sauran riwayoyi suna ƙarfafa wannan, suna kawar da wannan illa. To kusan duk abubuwan da ke cikin wannan hadisi wanda Aisha radiyallahu anha ta ruwaito, akwai abin da yake mata hujja, akwai riwayar waɗansu daga cikin sahabbai da suke muwafaka da ita, duk da ba a samu wani ya ruwaito wannan ma'anar, ya ruwaito lafazin wannan hadisin daga Aisha ba in ba Abul Jauza ba. Abul Jauza ya kaɗaita da wannan riwayar, kuma ga abin da aka ce na malamai sun kore cewar bai ji, babu wato sama'i, babu wato tabbatar da jin riwaya, babu tabbatar da cewa shi ya yi mushafaha, wato ya zauna baki, ya ji hadisi daga Aisha baki da baki. Duk riwayarsa an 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 yake cewa. To amma a sharaɗin Imam Muslim hadisi ne ingantacce, kuma akan haka malamai suka tafi, ko musamman akwai abubuwa da suka masa suka zamanto shahidi, wato suka yi shaida, suka ƙarfafa abubuwan da hukunce-hukuncen da hadisin ya kunsa na Aisha radiyallahu anha. Tace kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yastaftihu salata bitakbir. Kana, kamar yadda ya gabata mun ce yana daga cikin lafazin da yake nuna daimuma, dawwama. In aka ce kana, wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawwama a cikin wani abu. Wannan hikayar da Aisha radiyallahu anha take yi, hikayar aikin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya dawwama a kai. Dan haka waɗansu malamai suka kafa hujja da wannan akan cewar dukkan ayyukan da aka ambata a cikin wannan hadisi wajibai ne, domin abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawwama a kai ba wai dan cewa fi'ilin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nuni akan wajibci ba, a'a, domin cewar ayyukan Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin sallah wanda ya dawwama a kai suna nuna wajabci ta fuska biyu. Fuskar farko, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka gani ina yin sallah. Sallu fi'il al-amr ne ko umarni ne, saboda haka mutum yayi sallah, ayyukan da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi a sallah ya dawwama a kansu, yin su ya zamanto wajibi, saboda aiki da saboda wannan umarni na cewa sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka gani ina sallah. Fuska ta biyu, Allah ta'ala ya ce wa aqimus salata wa atuz zaka, ku yi tsayi da sallah. Wannan lafazi ya zo a dunkule, bayaninsa ya zo a fi'ilin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya bayyana a aikace. To don haka dukkan ayyukan Annabi sallallahu alaihi wasallam na sallah bayani ne na wannan umarni wanda yake wajibi. Bayani wajibi kuwa shi ma wajibi ne. An fahimta? Don haka dukkan ayyukan wannan malamai suka ce dukkan ayyukan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawwama a wajen yin su wajibai ne a cikin sallah, dole ne a cikin sallah. To amma jumhurin malamai sun saba wannan, suka ce wannan shine asali, da ba don mun samu wani abu da ya saba wannan asalin ba. Domin wani mutum ya taba zuwa ya yi sallah a gaban manzan a cikin masallaci, bai cika ruku'u da sujada ba. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa koma ka sake sallah domin baka yi sallah ba. Almusi'u salatu, wanda bai iya sallah ba. Yayi haka har sau biyu ko uku. A na ukun ya ce ya Rasulullah la uhsinu ghayraha fa'allimni, ya ce ban iya wata sallar ba in ba wannan ba, dan haka koya mun. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya masa. Abubuwan da ya koya masa a cikin wannan sallar su ne akwai da dama na ayyukan Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda bai gaya masa a ciki ba. To kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana a matsayin bayani ne, don wajibi ne ya bayani, ya bayanin abin da yake zai sauƙaƙe, zai abin da yake shine hukuncin Allah akan wannan wanda bai iya sallah ba. Don haka abin da ya bayyana masa shine wajibi a cikin sallah. Sauran abin da bai bayyana masa ba, ko da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa ba wajibi ba ne, domin da wajibi ne dole zai bayyana masa, tunda bai halatta ba A jinkirta bayani har ya wuce lokacin da ake bukatarsa. La yajuzu ta'khirul bayan an waqtil haja. Yana buƙatar a yi masa bayani tunda ya ce bai sani ba, kuma haƙƙin wanda bai sani ba a koyar da shi, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam haƙƙinsa ne ya isar da saƙon Allah. Saboda haka abin da ya sanar da shi a nan wajen shine ainihin abin da yake buƙata. To da wannan ne malamai, jumhurin malamai suke kore wajabcin ayyuka da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawwama akai idan ambaton su bai zo a cikin hadithin al-musii'u salatuhu ba. Wani yana da muhimmanci, matsala ce usuliya, duk da yake al-Hafiz Ibn Daqiq al-Eid rahmatullahi alaihi ya wasa'a, ya yalwata magana akan wannan ta nahiyar usul, wanda ɗaliban ilimi za su iya ƙara komawa cikin Ihkamul Ahkam su ga abin nan a tahririn da su ga irin fuskokin malamai da ya kawo akan wannan matsala. Aisha radiyallahu anha tace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yastaftihu as-sala, yana buɗe sallah. As-sala a nan wajen, as-sala wannan am ce, domin lafazi da idan ya zo da alif wal lam yana nuni, yana al-lafz al-muhalla bil alif wal lam min siyag al-umum, cewa dukkan wata sallah Annabi sallallahu alaihi wasallam yana buɗe ta bit takbir, da kabbara. At-takbir shine qaulul insan Allahu akbar, mutum ya ce Allahu akbar. To wannan fi'ilin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam kullum haka yake buɗe sallarsa da at-takbir. To gashi kuma jumhur sun ce wannan kabbara harama din rukuni ce a cikin sallah, wajiba ce a cikin sallah. Kuma sun ki kafa hujja da hadithin Aisha ɗin nan na fi'ilin Annabi sallallahu alaihi wasallam akan cewa duk abin da ta ambata a ciki wajibi ne. To da ina suka samu dalilin wajibci? An fahimta? Sun ce kabbara harama, mutum ya buɗe sallah da takbiratul ihram, wajibi ne, amma banda sauran kabbarori su wannan ba wajibai ba ne. To dukkaninsu sun tabbata da aikin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Aisha ta ruwaito yana buɗe sallah da at-takbir. Abu Huraira ya ruwaito Annabi sallallahu alaihi wasallam kana yukabbiru fi kulli khafdin wa raf, ya kasance yana yin kabbara a kowane sunkuyo da dagowa daga sunkuyo. Duk kana kana suka ce. Saboda haka me ya mai da takbiratul ihram wajiba, sauran kabbarori kuma ba wajibai ba wajen jumhur? Saboda haka sai suka nemo wani dalili daban ba wannan hadisin Aisha radiyallahu anha ba. Suka ce a cikin hadisin Abi Huraira, hadisin al-musi'u salatuhu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa idza aqamta as-salat fa asbigh, idza sallait fa asbigh al-wudu kama amaraka Allah, thumma istaqbil al-qiblata fakabbir. Idan ka zo za ka yi sallah, ka cika alwala kamar yadda Allah ya umarce ka, sannan ka fuskanci alƙibla, fakabbir, sannan kai kabbara. Saboda haka ya nuna ya ambaci kabbara a nan wajen, don haka wannan ya nuna cewa yin kabbarar ta farko wannan wajiba ce. Dalili na biyu, hadithin Ali radiyallahu anhu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce miftahu sala at-tuhur wa tahlil wa tahrimuha at-takbir wa tahliluha at-taslim. Mabudin sallah shine at-tuhur, tsarki, alwala kenan, sai da ita sharadi ce ta sallah. Tahrimun ta haramar sallah, wato abin da idan ka yi shi zaka shiga cikin sallah, komai da komai ya haramta a gare ka, at-takbir, yin kabbara. Wa tahliluha, fita daga cikinta, ya zamanto ya halatta yanzu ka fita daga cikin kurkukun sallah, at-taslim shine sallama. Suka ce to wannan faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa tahrimuha at-takbir ya nuna cewa yin harama da sallah takbir dole sai an yi kabbara. Dan haka wanda bai yi kabbara ba bai yi harama da sallah ba. Saboda haka yin harama da sallah wajibi ne. Daga wannan hadithin na Aisha, jumhurin malamai, wanda yake a nan wajen ana nufin jumhur, ana nufin almalikiya wal Hanabila, suka tafi akan cewar babu lafazin da ake shiga sallah da shi sai at-takbir. Saboda wannan hadithin na Abi Huraira cewa na wanda bai iya sallah ba ya ce idan ka tashi sallah fa kabbir, kai kabbara. Kuma wannan Aisha radiyallahu anha tace kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yastaftihu salata bit takbir, yana buɗe sallah da kabbara. Ma'ana ba wani lafazi da ake buɗe sallah da shi in ba kabbara ba, domin inda akwai wani lafazi da ake buɗe sallah da shi da an ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma ba a taɓa ruwaitowa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya buɗe sallah da wani lafazi ba in ba takbir ba. Wannan hujja ne ga Malikiya da Alhanabila masu bin mazhabar Imam Ahmad ibn Hanbal akan cewar ba a shiga sallah sai da Allahu akbar. Sabanin abu al-ahnaf masu bin mazhabar Hanafiya da suke cewa ana shiga sallah da dukkan wani lafazi da yake nuni akan girmama Allah. Saboda in kace Allahu kabir ko Allahu azim ko Allahu majid, su duk zaka iya buɗe sallah da shi, saboda lafazi ne da yake nuna girmama Allah. Abinda ake nufi ka girmama Allah. To wannan hadisin hujja ne akan su, ya nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam kabbara kawai yake. Haka zalika wannan hadisin hujja ne akan Shafi'iyya da suka ce zaka iya cewa Allahul akbar, domin Allahul akbar ba shi da ma'ana Allahu akbar, domin Allahul akbar sifa ne da mausuf, amma Allahu akbar shine ainihin ma'anar takbir. Allah, domin akwai takdir a ciki. Allahu akbar min kulli shay, Allah ya fi komai girma, shine ma'anar takbir a lugar Larabci. Don haka wanda ya shiga sallah da cewa Allahu azim ko Allahul akbar ko Allahul a'azam, a wajen jumhurin malamai sallarsa ba ta yi ba. Kuma wannan hujja ne ga jumhur saboda wannan hadisin na Aisha radiyallahu anha, ba a shiga sallah sai da wannan lafazi. Wal qira'ata bilhamdillahi rabbil alamin. Akwai sauran waɗansu hadisai sun yi nunin cewar Annabi sallallahu alaihi wasallam yana bayyana kabbara ɗin. Kuma a cikin hadisin Aisha akwai ishara ga wannan, tunda idan da ba bai bayyana ba, ba za ta san abin da ya faɗa ba. Kana yastaftihu salata bit takbir, yana buɗe sallah da kabbara, ma'ana yana bayyanawa, yana bayyanawa. Wannan ya zo musarrahan a bayyane balo-balo a hadithin Abu Sa'id al-Khudri a cikin Sunan al-Kubra na Baihaqi, wanda asalin hadisin a cikin Sahihul Bukhari yake, amma mahallu shahid din baya cikin riwayar Bukhari. Cewa wata ran Abu Huraira bai zo sallah ba, sai Abu Sa'id al-Khudri aka kaddamar da shi yayi sallah. Da ya tashi sallah ya bayyana kabbara ta harama, da ya zo ruku'u yayi kabbara, ya bayyana kabbara, da ya dago daga ruku'u ya bayyana sami Allahu liman hamida, da zai yi sujada ya bayyana kabbara. Saboda haka sai mutane suka fito suka yi ta saɓani, wannan wace irin sallah ce? Shine yake cewa irin sallar da na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yi kenan. Domin ɗaya daga cikin abubuwan da Banu Umayya suka kawo na saba sunna, domin su ne limamai, tunda su ne sarakuna, saboda haka kuma sarakuna a wancan zamani su suke ba da sallah. Sun manta da wannan sunnar. Shi yasa wataran da Ali ibn Abi Talib yayi sallah yana kabbara fi kulli khafdin wa raf'in, kowanne sunkuyo da kowanne dagowa, sai Abu Huraira yake cewa laqad dhakarani hadha bi salati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wannan ya tuna min sallar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To nuna cewa kenan ana bayyanawa. To amma bayyanawar muqayyada ce, muqayyada da cewar ba mutum ya bayyana ya ɗaukaka muryarsa ba da ƙarfi, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi inkarin in mutane suna sallah a cikin, yayi ma sahabbansa inkarin su ɗaukaka muryarsu da karatu yayin da suke sallah da juna. Yace arbi'u ala anfusikum fa innakum la tad'una asamma wala ghaiba. Ku saurara ma kanku, ba kuna kiran kurma ba ne, ba kuma kuna kiran wanda yake baya nan ba ne. Aljaharu, bayyana karatu, abin da ake nufi da aljahar shine kajiyar aƙalla wanda zai ji. Aƙalla jahar shine kajiyar da kanka, domin kai ne mafi kusa da kanka. Don haka idan mutum ya faɗi abu wanda yake shine ya ji, ko yana kusa da shi bai ji ba, yasduqu alaihi, za a gaskata cewa yayi jahar, ya bayyana domin ya jiyar da kansa. Sabanin idan mutum yayi a asirce ya ɓoye ma kansa. Al-israr shine hatta kanka ma ka ɓoye ma kanka, amma tare da nutqul lisan, amma kunnanka bai ji ba, zuciyarka ce ta ji. To amma aqallul jahar ya zama to ka jiyar da kanka. To Annabi sallallahu alaihi wasallam har ya jiyar da Aisha radiyallahu anha. Sannan kuma tace wal qira'ata bilhamdulillahi rabbil alamin. Qira'a haka riwaya ta zo bilhamdulillahi rabbil alamin. Wannan harful jar din yayi jarra ne akan jumla, ba yayi jarra ne akan alhamdu ba.
Saboda haka kira ba riwayar ba ta zo bilhamdillahi rabbil alamin ba ne, alal hikaya ne, wato yana buɗe kira'a da alhamdulillahi rabbil alamin. Waɗansu sun kafa hujja da wannan cewa wannan hujja ne ga masu bin mazhabar Malikiya cewar ba a cewa Bismillahir rahmanir rahim a cikin sallah, domin Aisha ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi buɗe qira'a alhamdulillahi rabbil alamin yake. Babu du'aul istiftah, babu a'udhu billahi minash shaitanir rajim, babu Bismillahir rahmanir rahim, domin ga ita ce bilhamdulillahi rabbil alamin, da kawai alhamdulillahi rabbil alamin yake budewa. Amma wannan sauran malamai ba su sallama musu ba, domin abin da Aisha take nufi a nan wajen yana buɗe ƙira'ar sallah bil Fatiha, yana buɗe ƙira'ar sallah da Fatiha, domin daga cikin sunayen Fatiha shine alhamdulillahi rabbil alamin, kamar yadda ya zo a hadithin Abu Sa'id ibn al-Mu'alla a cikin Sahih al-Bukhari, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa kafin ka fita daga masallacin nan zan sanar da kai wata sura da ba a saukar da sura da ta kai ta girma ba, la a cikin Alkur'ani wala a cikin Attaura wala a cikin Injila. Sai da ya zo za su fita, ya ga za a fita daga cikin ƙofar masallaci, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai gaya masa ba, yana talakaki dan kar a zo a fita ba a gaya masa wannan garabasa ba. Sannan sai tuni ya tuna wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce masa alhamdulillahi rabbil alamin hiya sab'ul mathani wal qur'anul azim alladhi utitu. Sai ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, kaga ma'ana sura kenan. Yace masa hiya sab'ul mathani, ita ce sura mai ayu bakwai da ake yawan maimaitawa, da kuma Alqur'ani mai girma da aka bani. Wato yana ishara ga faɗin Allah ta'ala wa laqad atainaka sab'an min al-mathani wal qur'an al-azim. To Fatiha ce. Saboda haka ana sanya ma Fatiha suna alhamdulillahi rabbil alamin. Saboda haka nufin Aisha a nan wajen cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam da yana buɗe karatun Alqur'ani a cikin sallah da karatun Fatiha, ma'ana baya karanta sura kafin ya karanta Fatiha, sai ya karanta da Fatiha yake buɗe karatun Alqur'ani. Amma wannan bai kore du'a'ul istiftah ba wanda ya tabbata a hadithin Abi Huraira, bai kore karatun Fatiha ba wanda ya tabbata a cikin hadithin Anas ibn Malik, amma cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam asirta ta yake baya bayyanawa, kamar yadda ya zo a hadithin Anas cewa ya basmala ba, bismillahir rahmanir rahim. Basmala a hadithin Anas ya tabbatar da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karanta ta, amma a asirce yake karanta ta, baya bayyanawa, kamar yadda muka oke ba a cikin karatun Muwatta ne abin nan yana bayyana, yana asirta ta, kamar yadda ya zo a hadithin Anas ibn Malik. Duk da yake hadithin waɗansu malamai suna cewa hadithi ne muttarib saboda riwayoyin sun saba. A wata riwayar a ce na sallaitu halfa Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa Abi Bakr wa Umar, a wata riwaya ce sallaitu halfa Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa Abi Bakr wa Umar wa Uthman, na yi sallah bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam da Abubakar da Umar, a wata riwayar da Abubakar da Umar da Uthman, a wata riwayar ya ce fa kulluhum kanu la yajharuna bi bismillahir rahmanir rahim, dukkanin su ba sa bayyana bismillahir rahmanir rahim. A wata riwayar kuma fa kulluhum kanu yastaftihuna alqira'ata bilhamdulillahi rabbil alamin, dukkanin su suna buɗe qira'a da alhamdulillahi rabbil alamin. A wata riwayar ya ƙara la yadhkuruna ismallah, la yadhkuruna bismillahir rahmanir rahim. Wata riwayar kuma ya ce la yajharuna bi bismillahir rahmanir rahim. Tare da cewa malamai sun rinjayar da cewa, kamar da Ibn Hajar ya rinjayar a cikin sharhin Sahih Bukhari, cewa riwayar ingantacca shine fa kulluhum kanu la yajharuna bi bismillahir rahmanir rahim, dukkanin su ba sa bayyana bismillahir rahmanir rahim. Amma kasancewar Fatiha ba a kasancewar basmala a cikin Fatiha take ko ba a cikin Fatiha take ba, wannan hadithin babu hujja a cikin wannan hadithin. Da yake mai hujja da cewa basmala ba ta cikin Fatiha shine hadithin Abi Huraira a cikin Sahih Muslim da Muwatta, inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah madaukakin sarki ya ce qassamtu salata baini wa baina abdi nisfain wa li abdi ma sa'al, fa idza qala alhamdulillahi rabbil alamin qultu hamadani abdi, har ya zuwa ƙarshen hadisi.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah yana cewa na raba sallah tsakanina da bawa na kashi biyu. As-sala a nan wajen ma'anarta al-qira'a, wato qira'a a cikin sallah Allah ya ce na raba ta tsakanina da bawa na guda biyu. Sai faɗi ayoyi guda uku na Fatiha na farko, bai faɗi basmala ba. Yace in ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, sai Allah ya ce bawa na ya yi. In ya ce arrahmanir rahim, sai ya ce bawa na ya min kirari. Maliki yawmiddin, sai Allah ya ce bawa na ya girmama ni, majjadani abdi. In ya ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, sai Allah ya ce wannan tsakanina ne da bawa na. In ya ce ihdinas siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin, sai Allah ya ce wannan na bawa na ne, abin da bawa na ya roƙa na bashi. To kaga Fatiha aya nawa ce? Aya bakwai ce da nassin Alqur'ani. Kuma Allah ya ce ya raba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya ce ya raba ta biyu daidai wa daidai tsakaninsa da bawa. Saboda haka nawa ne na bawa? Uku da rabi. Nawa ne na Allah? Uku da rabi. Saboda haka aya ukun farko Allah ya ce na bawa ne. Aya ukun ƙarshe, aya ukun farko Allah ya ce na nasa ne. Aya ukun ƙarshe Allah ya ce na bawa ne. Ayar tsakiya kuma fa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Allah ya ce hadha baini wa baina abdi, wannan tsakanina da bawa na ne. Saboda haka wannan ita ce babbar hujjar Malikiya cewa basmala ba ta cikin Fatiha, domin da tana ciki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambace ta. Amma wannan hadisin na Aisha ba hujja ne ba ga wanda suka ce basmala tana cikin ba ta cikin Fatiha, domin abin da take nufi a nan wajen bi alhamdulillahi rabbil alamin ay sura. Sannan ta ce wa kana idan raka, ya kasance idan yayi ruku'u lam yushkhis ra'sahu wa lam yusawwibhu. Ashkhasa, ash-shakhs shine wato jiki. Kana cewa idan ka ga abu ya bayyana ya ɗaukaka zaka ce ashkhasa. Annabi sallallahu alaihi wasallam tace idan yayi ruku'u baya bayyana kansa, wana baya ɗago kansa, ya ɗaga kansa yadda zai zamanto an gan shi yayi sama da bayansa. Walam yusawwibhu, ba kuma yayin ƙasa ƙasa da shi, walakin baina dhalik, yana yi tsakanin wannan da wancan, wato tsakanin al-ishkhas da kuma at-taswib, tsakanin ya ɗago shi sama da kuma ya sunkui da shi can ƙasa. Wato ma'ana a kamar yadda ya zo a hadithin Abi Hurairah radiyallahu anhu, hasara dhahrahu, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya miƙar da bayansa idan ya ruku'u, ya miƙar da bayansa. Amma nan ya faɗi wato to da Allah ɗan uwa, akwai wani ya ajiye motarsa nambar Wudil ce, kuma ya tara hanya, kuma suna so su wuce yanzu, saboda haka sai je ɗauke. Wannan yana daga cikin a rashin cutar da 'yan uwa musulmi. Wannan hadithin Aisha ya ambata wato yaya kai ya kamata, yaya kan mutum ya kamata ya kasance wajen ruku'u. Bata bayyana dukkan hukunce-hukuncen ruku'u ba, ta bayyana wani abu ne muayyani a cikin ruku'u, kan cewa ruku'u Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ruku'u ne wanda yake yana sanya kansa daidai wa daida da bayansa, baya ɗago shi sama ya ɗaga ya sama da bayansa, ba kuma ya ƙasa da shi ya zamanto ya wuce ya yi ciki ƙasa da bayansa, amma yana zamantowa lebur daidai wa daida da bayansa. Sauran abubuwa da suka zo na hukuncin ruku'u bai zo, Aisha radiyallahu anha bata bayyana su ba, kamar a ina hannunsa zai kasance. Wannan ya zo a cikin sauran hadisai ne na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar hadithin Wa'il ibn Hujr cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam in yayi ruku'u yana makkana yadaihi ala rukbatayhi, yana tabbatar da hannayensa akan wato gwiwoyin kafafunsa, akan gwiwoyinsa. Sabanin da abin da ake kamar yadda zo a hadisin Abdullahi ibn Mas'ud, da a farkon musulunci idan aka yi ruku'u sai a sanya hannu tsakanin cinyoyi, shine ake kira at-tatbiq, kamar yadda Abdullahi ibn Mas'ud. Sai wata ran Sa'ad ibn Abi Waqqas ya ga ɗansa yayi, ya ce ina ka ga wannan sallar? Yace ai wannan da haka aka kasance, da haka muka kasance muna yi, sai aka umarce mu da mu ɗora hannunmu akan kafafunmu, akan wato gwiwoyinmu. Haka zalika hadithin buɗe hannaye, ya zamanto kan cewa idan mutum zai yi ruku'u din ba zai sanya hannunsa ya matse haƙarƙarinsa ba. Shi ma wannan ya zo a cikin hadisan waɗansu sahabbai, amma Aisha radiyallahu anha ita ta yi nufin ta bayyana Wata sifa ce daban, wata suna da ta kiyaye ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To haka kuma haka ya kamata wato ɗalibin ilimi ya kasance, ya tattara hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ga abin da kowane sahabi ya ruwaito, domin ba kowane sahabi ne ya nufin ya kawo dukkanin sifar sallar Annabi sallallahu alaihi wasallam a zama ɗaya ba. Kowa yana bayanin abin da yake akwai buƙata a yi bayaninsa a wannan lokacin ne, ko kuma waɗansu daga cikin masu riwaya sun ji amma su takaita akan wani janibi na riwayar kawai. Wannan shine nuna wato irin muhimmancin abin da Sheikh Nasiruddin Al-Albani, Allah ya ji kansa, yayi a cikin Sifatu Salatin Nabi sallallahu alaihi wasallam, domin abin da yayi ƙoƙarin yayi shine tattaro maka dukkan riwayoyin sahabbai wajen sifanta sallar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin ba wanda zai kawo abin da yake ya game komai, amma kaga sai ga wani ya faɗa abin da wani bai faɗa ba, kamar yadda Aisha radiyallahu anha ta faɗi wannan janibi na sifar rukuyin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan ta ce wa kana haka zalika, bata ambaci wani irin zikiri yake a cikin ruku'unsa ba, domin ba wannan ne bigiransa ba. Shi kuma wannan zai zo a cikin wani hadisin kamar yadda zai zo a nan gaba insha Allah. Wa kana idza rafa'a ra'sahu min ar-ruku' lam yasjud hatta yastawiya qa'ima. Ya kasance ya dago kansa daga ruku'u baya yin sujada har sai ya daidaita a tsaye, ma'ana sai ya yi i'tidal, ya nutsu a tsaye, kamar yadda ya zo. Wannan ya dace da abin da ya zo a cikin hadithin al-musi'u salatu daga hadithin Abi Hurairah da kuma Rifa'at bin Rafi', cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa: thumma rka hatta tatma'inna raki'a, thumma rfa hatta tatma'inna qa'ima. Yace kai ruku'u har sai ka nutsu a cikin ruku'u, sannan ka dago daga ruku'u har sai ka nutsu kana tsaye. To me nutsuwa? Me wannan nutsuwa din? Aisha ta ce hatta yastawiya qa'ima, har sai ya daidaita a tsaye. Al-istiwa shine miƙewa, miƙewa a tsaye din ya zamanto yayi al-istiqrar, ya tabbata a tsaye, ma'ana kenan ya gama tsayuwa. Wanda ya dago bai gama tsayuwa ba sannan ya koma ya sunkuya, ba za a ce masa istawa qa'iman ba. Dan haka wannan ya nuna kan cewar abin da ake nufi da al-istiwa qa'iman shine kamar yadda malamai suka ce ya zamanto kamar yadda ya zo a wata riwayar hadithin Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa idan ya ruku'u yana tsayawa har sai kowane kashi ya koma bigiransa, ma'ana wato wannan hay'ar ta tabbata, ya tabbata a kanta. Idan mutum bai yi wannan ba, to a hadithin musi'u salatu, idan bai yi wannan daidaituwar ba, ba shi da sallah. Domin irin wannan sallar wannan ba kauyen ya zo yayi a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce masa: irja fa salli fa innaka lam tusalli, ko ma ka sake sallah domin baka yi sallah ba. Dole sai mutum ya tsaya, in ya dago daga ruku'u ya tabbatar ya gama tsayuwa ga baki ɗaya, kuma tsayuwar tasa yayi istiqrari a cikin tsayuwar. Aqallul istiqrar shine azkar inda suka zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam an rawaito idan ya dago daga ruku'u yana cewa: sami Allahu liman hamida, rabbana lakal hamd, ko rabbana wa lakal hamd, kamar yadda muka karanta a hadithin Abi Hurairah da Aisha radiyallahu anhuma. To idan mutum yayi wannan zikirin, to yayi istiwa'i qa'ima, ya tabbata a tsaye. Saboda haka wani lokaci abu zai zamanto mustahabbi ne a cikin sallah, amma kuma ya zamanto wasiɗa ne ya zuwa ga wajibi, wasila ne ya zuwa ga wajibi. Yin wannan zikiri bayan mutum ya dago daga sallah mustahabbi ne, ba dole ba ne, domin ba Allah bai, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai ambace shi ba a cikin hadisin musi'u salatu. Amma kuma yin sa wasila ne kan mutum ya cika wajibi, shine ya tsaya har gwargwadon wajibin da ake buƙatar ya tsaya. Duk da idan ya tsaya din wannan gwargwadon, ko da bai yi zikirin ba, ya yi wajibi. To amma wasila ne zuwa ga ya tabbatar da kan cewa ya yi wannan tsayuwa din kamar yadda a sunna ta nuna. Wa kana idza rafa'a ra'sahu min as-sajda lam yasjud hatta yastawiya qa'ida. Ya kasance in ya dago daga sujada ba ya sake yin sujada ta biyu har sai ya daidaita a zaune. Shi ma wannan kamar wancan ne. Arrafu min as-sujud wajibi ne, da kuma al-itmi'inan wal i'tidal, mutum ya nutsu ya daidaita bayan ya dago daga sujada, shi ma wannan wajibi ne saboda ambatonsa ya zo a cikin hadithin al-musi'u salatu.
Wa kana yaqulu fi kulli rak'atayn at-tahiyya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana karanta at-tahiyya a cikin dukkan raka'o'i guda biyu. At-tahiyya ita ce ake ce mata at-tashahhud. An ce mata at-tashahhud saboda ta ƙunshi shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam. An ce mata at-tahiyya saboda ita da haka ake buɗe ta. At-tahiyya shine ma'ana al-mulku da'im ko kuma al'azama. In aka ce hayyaka Allah, ai ma'ana a'zamaka Allah, Allah ya girmama ka, ko kuma Allah ya dawamar da kai, Allah ya dawamar da girman ka. To at-tahiyya din a nan wajen shine ita ce a girmama Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya masa sahabbai su rinka yi a cikin sallah. Sun kasance kamar yadda zai zo a hadisin Abdullahi ibn Mas'ud, wanda a lokacin za mu bayanin kan hukuncin tahiyya da sigoginta. Sun kasance da a cikin sallah sai su yi ma Allah sallama saboda matuƙar soyayya su ga Allah, sai su ce assalamu ala Allah, assalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam, assalamu ala Ibrahim, assalamu ala Jibril. Duk wani bawa salihi ko a sama ko a ƙasa wanda za su iya tunowa sai su ce masa sallama. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ji su sai ya ce musu ai Allah shine assalam, ba a yi ma Allah sallama. Idan kun gama sallah, in kun zo a cikin sallah, ku ce attahiyatu lillah was salawatu wat tayyibat, kamar yadda zo a hadisin Abdullahi ibn Mas'ud, ya ce ya karanta musu attahiyya har zuwa ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulul abduhu wa rasuluhu. Sannan ya ce idan kuka faɗi haka, wannan gaisuwar da kuka yi, da kuka ce assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, dukkan wani bawan Allah salihi ko a sama ko a ƙasa, wannan gaisuwar taku za ta kai masa. Ya kasance yana koya musu ita kamar yadda ke koya musu sura ta Alqur'ani. Don haka bayan sa sahabbai haka suka rinka koyar da ita. Sayyidina Umar ya rinka koyar da ita akan mimbari, wanda sigarsa ita ce wadda Imam Malik ya ɗauka. Za mu zo a cikin hadithin Abdullahi ibn Mas'ud a cikin wannan littafi mai albarka a magana akan sigogin tahiyya da ma'anarta da hukuncinta. Amma wannan hadithin na nan zahirinsa ya nuna cewa kenan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dukkan sallar da yayi a raka'a biyu dinsa yana yin tahiyya. Saboda haka waɗansu suka kafa hujja da wannan akan wajabcin yin tahiyya. Wanda ba su wajabta ta ba suka ce a hadithin Abdullahi ibn Buhaina manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi rafkanwa bai yi tahiya ba a raka'a ta biyu, sai ya miƙe zuwa raka'a ta uku, aka yi masa tasbihi bai dawo ya zauna ba, ya ci gaba da sallah. Da ya gama sallarsa kafin ya sallama sahabbai sun jira, suna jiransa ya sallama, sai ya sujada biyu kafin sallama sannan ya sallama. Suka ce tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi rafkanwa bai rama wannan tahiyar da ya bari ba, ya nuna kan cewa tahiya ba wajiba ba ce, domin da wajiba ce da sai ya yi ta, kamar yadda yayin da ya sallama bai yi raka'a ta ƙarshe ba a hadithin Imran ibn Hussein da ya sallama a raka'a ta uku sai ta kawo raka'a ta uku din sannan ya sujada ba da salam. A hadithin Abu Hurairah da ya sallama a raka'a ta biyu, hadisin Dhul Yadayn, ya tashi kawo raka'a biyu. Saboda haka ya nuna cewar kenan akwai bambanci akan abin da kai rafkanwa baka yi shi ba. In wajibi ne sai ka yi shi, in kuma wajibi ba ne sai ka yi tahiyya, sai ka yi sujudu sahwi. Saboda haka suka ce at-tahiyat ba wajiba bace a cikin sallah, duk da an ce annabi, duk da Aisha ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin tahiyya a kowane raka'a biyu. Waɗansu sun kafa hujja da wannan hadisin akan cewar ba a yin salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin sallah mai ruba'iyya, sallah mai raka'a huɗu, bayan an yi tahiyar farko, tunda Aisha cewa ta yi yana yin tahiya a kowace raka'a biyu. Saboda haka kenan a wanda a riwaya da ta zo cewa yana yin ta salatu ala nabi sallallahu alaihi wasallam ta zo a kamar ta zo a hadithin Abi Huraira, ta zo ne a tahiyar ƙarshe. Saboda haka a tahiyar farko kenan ba a sati akan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma wannan istidlalin yana da rauni, domin malaman usul za su ce wannan istidlali kuka yi da mafhumul laqab, domin kana yaqulu fi kulli rak'atayn at-tahiyya, at-tahiyya laqabi ne, suna ne na wani abu. To kenan wato kamar kun ce tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam tahiyya yake faɗa, ma'anar wani tahiyya baya faɗan sa, wannan mafhum ne.
Abinda aka fahimta ne, ba nassi ba ne. Wannan mafhumin kuma mafhumin laqab ne, kuma a wajen malaman usul yana da rauni, ba sa yadda ya zamanto hujja wajen tabbatar da wani abu na hukuncin shari'a. Abinda yake tabbatar da rashin wajabcin yin salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a tahiyyar farko shine hadithin Abdullahi ibn Mas'ud a cikin Sahih Ibn Khuzaima, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance a raka'a biyun farko yana zama ka annahu ala rabb, kamar akan wato kamar akan tsakonkwanin yashi masu zafi ne, wato ishara akan gaggawar yanda yake dagowa daga wannan zaman. Suka ce wannan ya nuna kan cewa kenan baya tsawaitawa kamar yanda yake a cikin tahiyar ƙarshe. Saboda haka suka kore a salati ga Annabi sallallahu, wajibcin salati ga Annabi sallallahu, yin salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a tahiyar farko. Ita ma wannan matsalar za mu zo gare ta insha Allah. Wa kana yafrishu rijlahu al-yusra wa yansibu rijlahu al-yumna. Ya kasance sallallahu alaihi wasallam yana shimfiɗa kafarsa ta hagu, ya kafa kafarsa ta dama. Wato sifar zaman Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin sallah. Aisha radiyallahu anha bata ruwaito wani sifar zaman Annabi sallallahu alaihi wasallam ba sai wannan sifar, cewa ya shimfiɗa kafarsa ta hagu, ma'ana kafar hagu ya shimfiɗa ta a ƙasa nan, wato saman tafin kafarsa ya zamanto a ƙasa yake, kafar dama kuma ya kafa ta, ma'ana wato ɗan yatsun ya zamanto suna kan ƙasa, ya kafa su akan ƙasa, shine ma'ana shine nasbir rijl yumna, ya kafa ta, wato ya sanya gefen ɗan yatsunsa ya zamanto sun kafu akan ƙasa, suna kallon alƙibla. Ba ya kwantar da ɗan yatsun a haka ba, ba kuma ya kwantar da kafar a haka ba, a gefen dama haka ya kwantar da kafar tana kallon kudu, ko kamar mu tun da gabas muke kallo, saboda in ka kwantar da kafar dama ina za ta kalla? Kudu za ta kalla. To a hadisin Abdullahi ibn Mas'ud, Abdullahi Ibn Umar, shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yana fuskantar da gefen kafafunsa alqibla, wa kana yastaqbilu bi asabi rijlaihi alqibla, yana fuskantar da wato ɗan yatsun kafarsa, yana sa su masu fuskanci alqibla. To amma wannan hadisin bai faɗi a ina cinyarsa take ba, a ina mazaunarsa yake, akan ina yake zama, a ƙasa yake zama in ya shimfiɗa kafar hagun ko kuwa akan kafar yake zama. Hadithin an Aisha radiyallahu anha a cikin Muwatta ya bayyana cewa yana zama akan wa yaqudu ala maq'adati, ya zauna akan wato mazaun, wa yaqudu alaiha, ya zauna akan ita kafar hagu din. Wannan hadithin hujja ne ga malaman Hanafiya da suka ce zaman mutum a cikin sallah gabaki ɗaya shine wannan zaman, wato mutum ya zauna akan kafarsa ta hagu, ba ya zauna akan cinyarsa ba, ba akan duwawunsa ba. Wannan shine hujjar Hanafiya, don mun sun ce su zaman sallah gabaki ɗaya haka yake, dukkan zama da zaka yi, sawa'un bainas sajdataini ko a tahiyar farko ko a tahiyar ƙarshe, bisa wannan hadithin na Aisha radiyallahu anha. Kuma abin da ya daɗa ƙara ƙarfafawa shine cewa Aisha radiyallahu anha tana sifanta sallar Annabi sallallahu alaihi wasallam ne a ɗakinta, saboda haka inda yana wani zama ba wannan ba da za ta rawaito shi, amma abin da ta kiyaye kenan daga sallar Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ga ta faqiha ce, ta kiyaye da yawa na sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda yake a cikin gidanta. Sauran malamai, al-Imam Malik shi kuma ya ce zaman sallah gabaki ɗayansa at-tawarruk ne, a shimfiɗa kafar hagu, a kafa kafar dama, amma kuma a zauna a kwiɓin hagu, ya zama to kan cewa duwawun mutum da kafafu da cinyoyinsa su ne suka zauna a ƙasa ba akan kafarsa ba, shi ne zaman tawarruk. Haka ya rawaito daga Abdullahi Ibn Umar, haka ya rawaito shi a cikin Motsa daga Abdullahi Ibn Umar cewa dukkan zaman sallah haka ne. Imam Ahmad da Imam Shafi'i suka ce akwai bambanci a wajen zaman sallah. Dukkan zaman sallah al-iftirash za a yi, kamar wanda ya zo a hadisin Aisha. An fahimta? Mutum ya zauna akan kafarsa ta hagu. Sai a cikin zaman tahiya na ƙarshe. To a zaman tahiya na ƙarshe sai mutum ya yi tawarruk.
Mutum wato ya zauna akan kafarsa, sai ya zauna akan gefen kafarsa ta hagu, ba zai zauna akan kafar ba. To nan sai suka yi saɓani. Imamu Shafi'i ya ce dukkan zaman da bayan an gama wannan zaman ake yin sallama, mutum zai yi tawarruk ne. Shi ko Imam Ahmad ya ce sai a sallah wadda take da zama biyu, tahiya biyu, shine to a tahiyar ƙarshe sai kai tawarruk. Amma idan sallah tahiya ɗaya take da ita, kamar sallah asuba ko sallar nafila, iftirash zaka yi ala hadithin Aisha. Dalilin Imam Shafi shine hadithin Abi Humayd sa'idi wanda shi ma zai zo mana, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, Abu Humayd ya tashi ya ce duk na fi suna zaune tare da sahabbai su wajen 10, a ciki akwai Abu Huraira da Sahal ibn Sa'ad sa'idi da Abu Usaid da sauransu daga cikin sahabbai su wajen 10. Yace duk na fi ku sanin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake sallah. Suka ce ya aka kafi mu sanin sallah bayan baka fi mu dadewa da shi ba? Sannan sai suka ce to in ka fi mu sani din, ka kawo yadda yake sallah. Sai ya sifanta yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake sallah. To a cikin yadda ya sifanta yake yin sallah, sai ya ce idan a tahiyar farko ce sai ya iftirashi kamar yadda Aisha ta nuna, ya zauna akan kafarsa. Sai ya ce fa idza kana fil jalsati allati fiha at-taslim, in ya zamanto a cikin zaman da yake yin sallama ne, to qaddama rijlahu al-yusra wa jalasa ala maq'adatihi, sai ya gabatar da kafarsa ta hagu, wato ya gaba da ita, ba zai tsayar da ita a baya ba yanda zai zauna a kanta, sai ya zauna a kwiɓinsa na hagu, shine at-tawarruk. To sai Imamu Shafi'i ya ce to ai cewa yi fa idza kana fil jalsati allati fiha at-taslim, in ya kasance ya zauna a zaman da yake yin sallama, zai irin wannan zama. Saboda haka sai Imamu Shafi'i ya ce to duk zaman da ake yin sallama, ko raka'a biyu ce ta sallah, ko sallah ce mai raka'a uku a raka'a ta uku kenan, ko sallah ce mai raka'a huɗu a raka'a ta huɗu kenan, ko wutiri in dai ana yin sallama, ko masbuki ya zo ya samu liman a raka'a ta uku ko a raka'a ta farko, idan liman ya yi zaman tahiyar ƙarshe zai yi tawarruk ne ko? To shi ba zai wannan tawarruk ɗin ba, sai ya zauna akan kafarsa, sai in ya zo nasa, sai in ya zo zaman nasa da zai yi sallama, sannan zai yi tawarruk ya sallama. Shi ko Imam Ahmad sai ya ce ai Abu Humayd Sa'idi ya sifanta sallah ruba'iyya ce, sallah mai zama biyu. Saboda haka in a sallah mai zama biyu ne na yadda, amma in sallah mai zama ɗaya ce hadisin Aisha za mu bi, domin Aisha radiyallahu anha yawa yawan sallar Annabi sallallahu alaihi wasallam da ta kiyaye sallarsa ce ta nafila, domin baya sallar farilla a cikin ɗaki, a masallaci yake yi. Saboda haka sallar da ta kiyaye sallar nafila ne. Saboda haka a sallar nafila kuma raka'a biyu yake sallama bayan raka'a biyu kuma iftirashi yake. Saboda haka wanne ne hujjarsa tafi ƙarfi, Imam Ahmad ko Imam Shafi'i? Waɗansu mutane sun ce wani ɗan hambaliya ne, amma ƙwarai da gaske hujjar Imam Ahmad ta fi ƙarfi a nan, domin a cikin in muka bi hadisin, in muka bi Imam Ahmad shine kaɗai ya haɗa hadisan biyu, amma Imam Shafi'i ya rinjayar da hadisin, ya ɗauki hadisin Abi Humayd ya ɗora shi, ya dankufa hadisin Aisha da shi. Shi ku hadisin Imam Ahmad ya yi jam'u bainal hadithain, ya haɗa dukkan hadisan biyu. Kai aiki da hadisin Abi Humayd sa'idi idan ana yin zaman tahiya guda biyu, kai aiki da hadisin Aisha idan zaman tahiya guda ɗaya kawai ake yi. Wannan shine wanda yake aqwal jam, wallahu ta'ala a'lam. Kowanne mutum ya duk ɗaya ne, domin an ruwaito daga cikin sahabbai, musamman abin nan. Sai dai hadisin riwayar Imam Malik, a hujjar Imam Malik ya kafa hujjarsa ne akan fi'ilin sahabi. To fi'ilin sahabi kuwa idan ya ci karo da fi'ilin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba hujja ba ne, ba hujja ba ne in ya ci karo da fi'ilin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka a hadithin Abdullahi Ibn Umar, a hujjar Imam Malik a wannan babin ta fita sauran malamai rauni a nan wajen. Don haka wanda hujjarsa ta fi ƙarfi a cikin wannan babin shine Imam Ahmad ibn Hanbal, Allah ya ji kansu baki ɗaya. Yace wa kana, tace wa kana yanha an uqbati shaytan, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana hani da uqbati shaytan, tsuguno irin na shaytan. Menene uqbati shaytan? Malamai sun fassara shi da cewa ma'anarsa shine al-iqa.
Al-iqa'a wato shine a waɗansu suka ɗauki al-iqa'a ɗin nan zaman ɗagogwarago, shine wato ka kafa kafafunka guda biyu ka zauna akan dunduniyarka. Suka ce wannan shine uqbatu shaytan, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana hana wannan. To amma wannan zaman in aka bashi wannan fassarar, zai ci karo da hadisi marfu'i da sahabbai guda biyu suka ruwaito, Abdullahi ibn Abbas da Abdullahi Ibn Umar. Sun kasance suna yin irin wannan zama, kuma da aka yi musu inkari suka ce sunna ne, suka ce innahu sunna. Aka ce ma Abdullahi ibn Abbas, menene wannan iqa'a din da kake yi? Sai ce innaha innahu ya ce innaha as-sunna, ya ce sunna ce wannan zaman. To idan sahabi ya ce sunna, sunna wa yake nufi? Sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba wata sunna. Wannan yana daga cikin alfazul abin da ake cewa al-mawquf lafzan, al-marfu hukman. Lafazin magana sahabi ce, amma hukuncin magana Annabi sallallahu alaihi wasallam. In sahabi ya ce maka sunna ne, to ma'ana sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. To amma to yaya za a ce ga Aisha ga yadda ta faɗa cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ga yanda yake yi, sannan kuma shi kuma Ibn Abbas ya ce ga shi yin wannan zaman, tunda wannan ya saba irin nau'in zaman Aisha da Aisha ta faɗa ko? An gane sifar zaman? Wato mutum ya kafa kafafunsa su biyu, ya zauna akan dunduniyarsa, kaga ya dan yi dagogoro haka. To wannan Ibn Abbas da Abdullahi Ibn Umar sun ce suna ne, bal an ruwaito ma da wani sahabin ma su uku, kamar yadda Tawus ya ce na ga al-abadilatu thalatha duk suna wannan kuma suna cewa sunna ne. Na wato al-abadilatu thalatha su ne Abdullahi Ibn Umar da Abdullahi ibn Abbas da Abdullahi ibn Zubair. Yace diya gansu suna yin wannan zama kuma sun ce sunna ne. Saboda haka ya ayyana mu fassara uqbatu shaytan da tace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana da wata fassara ba wannan ba, tunda wannan sunna ta tabbatar ya zama to kenan ana yin sa a cikin sallah, amma wani lokaci lokaci, ba kullum ba, tun da gashi wanda Aisha ta ruwaito da kana shine wanda yake aka fi dawama akai. Shi ko wannan al-iqa din ahyanan ahyanan, shi yasa Sheikh Nasir a cikin Sifatu Salah yake cewa ahyanan mutum zai iya yin wannan zaman domin shi ma ya tabbata akan cewa sunna ne. Ahyanan mutum zai, wani lokaci mutum zai iya yin wannan zama. To don haka sai aka da me za mu fassara uqbatu shaytan kenan, tunda in mun fassara shi da wannan fassara ya ci karo da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai aka ce shine aka fassara kamar yadda Abu Ubaid Qasim ibn Sallam, ɗaya daga cikin malaman hadisi kuma malaman lugha, wanda yake su suka san ma'anar hadisi, ya san lugha kuma gashi malamin hadisi ne, in zai kawo dukkan abin da zai kawo sai ya kawo maka isnadi. To sai ya ce uqbatu shaytan nan da ake nufi shine mutum yayi zama irin zaman kare, yadda kare yake zama. An san yadda kare yake zama ko? Yau nan zaman kaga ya zauna a kafafunsa na baya, ya miƙe, ya dafa ƙasa da kafafunsa na gaba. To shine mutum ya zauna ya ɗaga kafafunsa, ya sanya hannayensa a gefe haka, ya ɗaga kafafunsa sama. Shine al-iqa. Wannan shine ana fassara al-iqa da shi, shi ma shine uqbatu shaytan din. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana irin wannan zama. An gane sifar zama? A wani practical? Eh? Zo kai. Zo ka hau tebur kai. A ba hauna.
Ya zan yi wala.
To kalli mutane can. Ta zauna a ƙasa, a'a, tare da kafa ka zauna haka, zauna, a'a, ku tare da kafafunka. To sa hannayenka a hannu. Wannan shine al-iqa. To na'am, wa yanha Rajul wa yanha an yaftarisha ar-rajulu dhira'aihi iftirash as-sab'. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana hana mutum ya shimfiɗa hannayensa irin shimfiɗawar zaki da mage da kare. Shine wato idan ya tashi sujada ya sa hannayensa a ƙasa haka ya shimfiɗa, bai daga wato zira'insa ba. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da yake dangana da ƙasa yayin da ya sujada tafin hannunsa ne, amma zira'in dantsansa da gwiwar hannunsa ba sa taba ƙasa, bal ɗaga su yake su bar ƙasa ya kuma nisantar da su daga jikinsa. To idan mutum ya yi sallah irin wannan, ya sanya hannayensa ga baki ɗaya a ƙasa tun daga tafin hannunsa har dantsansa har zuwa gwiwar hannu, to wannan ya yi kama da dabbobi, domin haka dabbobi suke kwance, suke shimfiɗa hannayensu a ƙasa. A an lura yadda kare yake ko da yadda mage take yin tashi kwanciya, to wannan ya yi kama da dabbobi. Kuma ka'ida manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana hana mu yin kama da dabbobi a cikin ayyukan ibadar mu. Yana cewa kamar yadda zuwa hadithin Abi Hurairah, Annabi sallallahu alaihi wasallam kana yanha an al-iftirash kaftirashil kalb waltifatin kaltifati tha'lab wa naqratin ka naqratil ghurab. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin sallah yana hana mutum ya shimfiɗa hannayensa irin yadda dabbobi suke shimfiɗawa, da waiwaye irin waiwayen dila. An san dila yadda yake ya zo shan ruwa ko dan sarkin wayo, ya ɗaga ya sha ya ɗago ya juya, ya sha ya ɗago ya juya, hankalinsa baya tara hankalinsa a waje ɗaya saboda kar a cin masa ta inda baya tsammani. To maza Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana ai kama da dila a cikin mutum ya kama da dila a cikin sallah, yana sallah yana waiwaye yana ganin me yake faruwa a kusa da shi. Da kuma a abin nan kotan kurciya ake cewa ko daga ka wato cik cik a cikin sujada, kana sa goshin ka dago kamar yadda hankaka yake yi, haka hankaka yake yi wajen cin abinci ko yana ɗaukan ƙwaya ya ɗago kai, yana ɗauka ya ɗago kai, ba zai mai da hankalinsa ya sunkuyi da kansa ya gama ci ba. Haka yake yi, ya sunkuya ya ɗago, daga ya sunkuya sai ya ɗago. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana wannan. Duk wani abu da zai kama da mutum zai kama da dabba a cikin sallah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana shi. Nan Aisha ta ambaci abu guda ɗaya, shine wajen sujada. A hadithin Abu Huraira ya ƙara da sifofi guda biyu, shine wato abin nan a waiwaye da kuma hoton kurciya a cikin sallah. Wa kana yahtimu salata bit taslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cika sallarsa da at-taslim. At-taslim shine cewa assalamu alaikum. Bata faɗi wannan hujja ne akan yin sallama guda, fita daga cikin sallah da sallama guda ɗaya, domin cewa ta yi at-taslim. Waɗansu sai suka ce suka fassara shi da wani hadithi nata da take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam in ya gama witirinsa fa kana yusallim taslimatan yusmi'una, sai ya sallama sallama guda ɗaya da yake jiyar da mu ita, domin taslimatan sigatu marra ne, sigatul marra sau ɗaya, wato yayi sallama guda ɗaya wanda yake jiyar da mu. Saboda haka wannan hujja ne ga Imam Malik cewa mutum zai fita daga cikin sallah da cewa assalamu alaikum kawai. To duk wannan ba abin rigima ba ne, amma waɗansu malamai an mai da shi abin rigima, yan sallama biyu da yan sallama ɗaya, har aka raba gari tsakanin musulmi saboda jahilcin mu ga sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Aisha ta tabbatar da sallama guda ɗaya, Abdullahi Ibn Umar ma ya tabbatar da sallama guda ɗaya, Abdullahi ibn Mas'ud ya tabbatar da sallama guda biyu, Wa'il ibn Hujr ya tabbatar da sallama guda biyu, Sa'ad ibn Abi Waqqas, Ammar ibn Yasir, Al-Bara ibn Azib, duk sahabbai ne sun tabbatar da sallama biyu. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin wannan, yana yin wancan. Mafi yawansa shine wanda Abdullahi ibn Mas'ud da Wa'il ibn Hujr suka ruwaito cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana fita daga cikin sallah da cewa assalamu alaikum wa rahmatullah an yaminihi, assalamu alaikum wa rahmatullah an yasarihi, hatta yura bayadu haddi, hatta yura bayadu haddihi, har a ga wato hasken kuma abin kundukukinsa, wato a fuskarsa inda babu gashi a jiki. In ya juyo wato juyowa yake sosai yadda har wanda suke gefen damansa za su ga fuskarsa, za su ga farin fuskar tasa, ba kawai ɗan kaɗan yake juyawa ba yadda yake ba za a ga komai ba sai gemu.
Juyowa yake gabaki ɗayansa da kansa yadda za a gani. To kaga suka tabbatar da sallama biyu. Kuma a wata riwaya waɗansu suka kawo ƙari cewa a hayan in ya tashi sallamar, a sallamar farko yakan ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, amma a sallama ta biyu sai ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Duk wannan ya tabbata. Saboda haka wato kamar tahiya ce, kamar kiran sallah ne, salo salo ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam domin ya nuna kan cewar babu saɓani, kowanne mutum ya yi daidai, kowanne mutum ya yi daidai inda ya tabbata a cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ba saɓani ne wanda yake za a zage dantse a ce har za a yi faɗa ba, har za a nasabta wani ya zuwa ga bid'a, wani kuma ya zuwa ga cewa shine mai yin sunna. Dukkanin su sunna ta tabbatar da su. Saboda haka wannan hadisin na Aisha ya tabbatar da sallama guda ɗaya, shi ma kuma tafsilin yadda sallama ɗin take da sauran duk da yake mun ɗan kawo a taƙaice, idan muka zo a cikin sauran hadisai a wannan babin za mu ambace su insha Allah. Wannan shine abubuwan da suka zo a cikin wannan hadisi na Aisha radiyallahu anha. A cikin wannan hadisi mun ga yanda matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka kiyaye mana abubuwa da sauran sahabbai ba su sani ba na sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda suna ganin abin da sauran sahabbai ba kowace suke gani ba, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam yawa yawan sallar da yake ta nafila a cikin gida yake yi. Saboda haka Aisha radiyallahu anha a cikin iliminta da fiqhunta da kaunarta ga wannan al'umma, da kaunarta ga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da nasihata ga wannan al'umma, ta kiyaye wa al'umma abin da annabinsu sallallahu alaihi wasallam ya bar su akai ya koya musu, ta kiyaye mana wannan sunna tarwaito. Allah ya da ita, ya ƙara mata yadda ya haska kabarinta da ita da sauran matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baki ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ya fadilat الشيخ، يقول بعض العلماء أن الإيقاع يجوز بين السجدتين دون غيره، فما مدى صحة هذا القول؟ جزاكم الله خيرا.
Bismillah, alhamdulillah, wa salatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. A wannan tambayar da ya tana da muhimmanci ƙwarai da gaske, cewa waɗansu malamai sun ce wannan zaman da muka ambata al-iqa, muka ce ya an ce sunna ne, ana yi tsakanin sujada biyu ne. Me ingancin wannan magana? Kwarai da gaske haka ne. Al-iqa wanda ya zo aka ce sunna ne tsakanin zaman sujada guda biyu ne, wato in mutum ya ɗago da sujada farko kafin ya sujada ta biyu, amma ba a yin sa a zaman tahiya, la tahiyar farko wala tahiya ta biyu, tunda ya zo ne muqayyad da wannan hay'ar zaman da wannan lokacin, haka za a kayyade shi. Amma a sauran zaman tahiya ko ta farko ko ta biyu, to imma al-iftirash kamar yadda zo a hadithin Aisha radiyallahu anha, wa imma at-tawarruk kamar yadda ya zo a hadithin Abu Humayd as-Sa'idi kamar yadda muka ambata. Amma ba a yin wannan zaman mutum ya zauna akan dunduniyarsa yayin da ake yin tahiya, a domin yanda sifar iqadin ya zo ne a tsakanin sujada guda biyu. A jazakallahu khairan, wannan tambihi ne mai muhimmanci ƙwarai.
Assalamu alaikum. Amma idan ya kasance an mace ba zai samu nutsuwa ba sai ya zauna kan duniyar tasa.
Eh, wannan larura ta da hukunci na daban, amma dai ƙoƙari, amma in zai iya yin iqa ai zai iya yin iftirash. Mutum in zai iya yin zama akan duniyarsa ai zai iya zama akan kafafunsa. Tawarruk ne dai ba zai ba sai akwai yalwa.
Malam, assalamu alaikum. Zaman zai kasance a hayanin ne ko koyaushe?
A kamar yadda malamai suka nuna, wani layi ne ba a hayanin ne mutum zai irin wannan iqadin, amma ba koyaushe ba. Koyaushe abin da ya kamata mutum ya wanda yake zai dawoma akai shine a kan hadisin Aisha. Dan ta kawo cewa al-iftira shine ake yi koyaushe. In a hakikatan ma kamar zaman iqa wanda ya zo daga Abdullahi Ibn Umar yadda aka rawaito, ai yanda ya zo kamar a cikin Muwatta, ai yayi ne akan cewar yana da rashin lafiya, saboda haka ba zai iya zaman tawarruk kamar yadda ya saba yi ba, saboda haka yi wannan al-iqa din. Amma na Ibn Abbas shine ya sarraha da cewa sunna ne, amma shi Abdullahi Ibn Umar cewa yi saboda kafafunsa ba sa iya ɗaukar sa.
A wani lokaci tawarruk sai ga sahu ya matsu, amma wani kuma sai an zauna da sai da an matse ƙwarai.
Eh, idan ya zama to cewa mutum idan zai yi wannan tawarruk din, yin tawarruk wannan zaman da mutum zai zauna din sunna ne ko ba haka ba? To idan sunna za ta kai kai zuwa ga idaya, ga cutar dan uwanka da matsa masa da takura masa da sa masa wata mashakka sama da mashakkar sallah, to wannan bai kamata kai ba. Sai ka haƙura da sunnar, kai abin da zai zama to kai ba tare da ka matsa ma dan uwanka ba.
أحسن الله إليكم. السؤال الثاني يقول: ماذا يقول الشيخ في عقبة الشيطان خارج الصلاة؟ هل يجوز أم لا؟
A wannan yana tambaya ne cewa wannan zaman uqbatul shaytan kamar yadda aka sifanta shi, wato zama irin wato abin nan a tsugunan shaytan wanda aka hana, me yayi hukuncinsa a wajen sallah? Ya halatta ko shi ma bai halatta ba? Za mu ɗauki wannan hanin wa kana yanha, mu ɗauki shi mutlaq, sawa'un fi salah aw fi ghairi salah, ko a cikin sallah ko ba a sallah ba. As-sahih, tunda Aisha tana hikayar sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam sallah ne, wannan muqayyadi ne da sunna. Amma a yanda malamai suka fassara Uqbatu shaytan da wannan zaman shine al-ihtiba, shine al-ihtiba wanda sharadinsa ya zamanto cewar mutum ya rufe, akwai wando tare da shi. Dan idan mutum ya yi wannan zaman, ka suranta mutum ya irin wannan zaman, zani ya daura gyautu, kaga duk mai wucewa zai ga al'aurarsa. To shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana, wa kana yanha, ya hana mutum ya wannan al-ihtiba din, ya irin wannan zaman laysa ala farjihi shay, ya zama to babu wani abu da ya rufe al'aurarsa. Amma in kamar ya rufe al'aurarsa, ya sa kamfai ko ya sa wando, ba laifi ya irin wannan zaman. Tunda a yanda dai wannan fassara ta zo kamar yadda Abu Ubaid Qasim ibn Salam ya fassara shi.
الأخ يقول: أرشدني إلى كيفية جمع طرق الحديث والكتب المختارة لجمع طرق الحديث. السؤال الثاني يقول: ماذا يقول الشيخ في قراءة البسملة في غير الفاتحة؟
A wannan yana tambaya ne cewa yana son yadda zai rinka jam'i turuq, tara hanyoyin riwayoyin hadisi.
A tara riwayoyin hadith yana da muhimmanci, domin daga nan ne mutum zai fahimci a saɓani, zai fahimci fikihun hadith, domin zai ga kan cewa wani mai ruwaya ya faɗa abin da wani mai ruwaya bai faɗa ba. To hanya mafi sauƙi da mutum zai bi shine wato ya bi littafan sharhi da suka kula da janibin hadith. Sharhohin littafan hadisai daban-daban ne. Akwai sharhi wanda yake shi ya fi ƙarfi wajen janibin lugha, kamar irin su Umdatul Qari, kamar irin sharhin Suyuti akan Sunan Nasa'i da kuma sharhin sa akan Sahih Muslim al-Dibaj, kamar sharhin irin su Qadi Iyad. Amma kamar sharhin Al-Hafiz Ibn Hajar da sharhin Al-Hafiz Ibn Rajab akan Bukhari, wanda dukkanin sunan su Fathul Bari, wannan sharhohi ne da suke sun mai sun bai sun wato tara hankalin su wajen riwayo, wajen kawo ishara zuwa ga sabanin riwayoyin hadisi. Haka zalika at-Tamhid na Ibn Abdul Barr, in hadisi yana cikin Muwatta shi ma sai ka duba cikin Tamhid za ka ga sabanin riwayoyi. Hanya kuma wanda yake in kuma amma mafi saukin hanya shi kanka kai kanka sashi kai tahrijin hadisi. Hadisin idan hadisin an Muslim ne ya rawaito shi, sai ka bibi in banda Muslim waye kuma ya rawaito shi, kaga duk a cikin kutubus sunna waye ya rawaito wannan hadisin. Sai ka duba riwayar wannan, ka duba riwayar wannan, ka duba riwayar wannan. Abin da zai taimaka maka a wajen wannan shine ka yi abin da ake ce masa mushajjarat, shajaratul isnad, zane da ake yi wanda za ka kawo isnadin kowace riwaya, kuma kowace kai ishara ya zuwa ga lafazin da ke cikin ta baya cikin wani lafazin. To wannan sai zama to ka sanya wannan a gaban ka a hoto kana iya ganin sa. To abinda irin su Daraqutni suke da irin wannan zuciyar da mu ba mu da ita kenan, su ba sa buƙatar sai sun yi zane za su gani duk riwayoyin da wanda ka sani ma da wanda baka sani ba, duk su yana cikin zuciyar suna ganin su a haka. To mu kuwa a sai in wataƙila ma kai wannan zanen kafin ma ka tsaya ma ka fahimce shi, shi kansa wani abu ne. Allah madaukakin sarki ya ba mu ilimi mai amfani, Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ya ba mu ikon binta, Allah ya nuna mana ƙarya ƙarya ya ba mu ikon nisantar ta, Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muka karanta.
Allahu.